Mutum ya rinka kame bakinsa akan ambaton aibu da laifuka na ɗan uwansa a gabansa ko bayan baya nan. Kada ya zama kana da ɗabi'ar kullum kai neman laifin ɗan uwanka kake ka yada. Ya gane cewa in dai kana guri sai ka ci mutuncinsa, to ka rusa zumunci tsakaninku, kuma ba zai taɓa son ka ba, ba zai taɓa ƙaunar ka ba. Haka kuma duk wanda ya fahimci idan baya nan kana yi da shi kana faɗan laifuffukansa, ko da ko yana da laifin, shari'a ne ta ce, ba cewa aka yi ka je kai ta yaɗa laifin mutum ba. Eh, tsakaninsa da Allah ne, amma kai waye wakilta ka je aikinka ne, wa'azi ne, ka je kai ta faɗan laifinsa, kana kiran sunansa, kana cewa yana kaza, yana kaza. To daga yawa daga cikin abin da yake rusa zumunci a tsakaninmu kenan, mutum ya sa ɗan uwansa a gaba kamar shine mala'ikan da aka haɗa shi da shi su rinka rayuwa. Bai da kyau, ba daidai ba ne, ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Ka daina ambaton aibin ɗan uwanka ko yana nan ko baya nan, sai abin da shari'a ta baka dama, kuma ka yi shi da maslaha, ka yi shi don neman gyara. Raddi ga ɗan uwa, me da martani. A ɗabi'ar ɗan adam, ko ɗanka ne da ka haifa baya so in yayi abu ka maida masa martani. To wanda yake so ya zama lafiya da mutane, to ka daina ɗaukan ɗabi'ar da ɗan uwanka yayi abu sai ka mayar masa da martani. Ko baka zage shi ba, ko baka ci mutuncinsa ba, in ya gane cewa kai kullum yau in yayi abu kana maida masa martani, to ka ja layi tsakaninka da shi, sai ka ga ba a zumunci. Dan shari'ar ai ba ɗorawa ta ita ce dole dole sai ka sa shi a gaba, shi kadai ne mutum, shi kadai ne mai magana. Sai ka lura da yan uwantaka, sai ka lura da kusanci, sai ka lura da zumunci. Wani lokacin ma ba kai za ka yi barandan, wani za ka sa ya yi, buƙata dai ya gyara, ko ba ka wani. To yana da kyau mu kula, wasu abubuwa ne masu muhimmanci da muke mantawa da su. Musu da jayayya a tsakanin yan uwa yana zubar da mutuncin juna, sannan kuma yana ƙulla gaba da ƙiyayya a tsakani. Ka daina yawan musu, yawan musu yana zubar da kimar ka idan mutane. Ka daina yawan jayayya a kasuwa, jayayya a masallaci, jayayya kai duk inda ka zauna sai ka yi musu da wasu. Me yasa? Ba hali ne mai kyau ba. Da ka yi magana wani ya ja ka ce a'a, to shikenan, ka gama. Ya dole sai ya gane ne. Wa ma arsalnaka alaihim wakila wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ka faɗa ya yarda shikenan, bai yarda bar masa. Ai ma ai ta tafka musu, wani lokacin sai an cire babban riga, sai an fara dokuwa saboda musu.